Ku da wannan lokaci, ga labaran daga bakin mai gabatarwa na fasahar AI, Ibrahim Isa.
Hukumar kula da shige da fice ta Najeriya ta sanar da tura wata tawaga ta musamman zuwa Birtaniya domin sauƙaƙa da kuma inganta ayyukan bayar da fasfo ga 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasar. Hukumar ta ce tawagar za ta gudanar da aikin yin rijista da sarrafa fasfo, lamarin da zai ba wa 'yan Najeriya da suka cancanta a sassa daban-daban na Birtaniya domin cin gajiyar aikin. Najeriya ta samu ƙarin kashi 113 cikin 100 na kuɗin harajin da take tarawa cikin ƙasa da shekaru 3. Hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta ce an samu wannan gagarumin ƙarin ne sakamakon mayar da tsarin tattara haraji zuwa na zamani ta hanyar amfani da fasahar zamani da kuma sauye-sauyen da aka yi wa hukumar tattara kuɗaɗen shiga. Guguwar Dolphin ta haddasa ruwan sama mai ƙarfi a gabashin China, lamarin da ya kawo cikas ga zirga-zirgar jiragen sama da na jama'a. Hakan na zuwa ne duk da cewa guguwar ta fara raguwa bayan da ta afkawa lardin Zhejiang sau biyu. Cibiyar kula da yanayi ta ƙasar China ta rage matakin gargaɗin guguwar zuwa mafi ƙarancin mataki a safiyar Litinin. Sai dai cibiyar ta yi gargaɗin cewa wasu sassan gabashin da tsakiyar ƙasar za su ci gaba da fuskantar ruwan sama mai ƙarfi cikin sa'o'i 24 masu zuwa. Gasar cin kofin nahiyar Afirka ta mata ta shekarar 2026 da ake gudanarwa a Morocco za ta samu sabuwar zakara. Hakan na zuwa ne bayan an fitar da Najeriya mai riƙe da kofin da kuma Afirka ta Kudu, waɗanda su ne kaɗai ƙasashe da suka taɓa lashe gasar a matakin wasan dabda na kusa da ƙarshe. Super Falcons ta Najeriya, wadda ta lashe kofin gasar sau 10 a cikin bugu 13 da aka gudanar a baya, ta yi waje bayan Kamaru ta doke ta a ranar Lahadi. To ƙarshen labaran kenan wanda ni mai gabatarwa na fasahar AI Ibrahim Isa na karanto muku, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.